Kasance da faɗakarwa da kuma sanar domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu inganci. Mun gode.
Au afdalu min aqra'in indal imama. Wanga ya haddace Alqur'ani gaba ɗaya, amma bai iya ahalari da Ishmawi. In an ka samu qabliya da ba'diya ana iya samun matsala, amma ya haddace Qur'ani. Amma wanga shi ko ya iya karatu ne har zuwa amma bai harrace ba, amma ya iya ahadari, Ishmawi, Iziya, Risala, aska. To ya an to wurin sallah, a sa mai fiqihu din ya ba da sallah, wancan mahaddacin Qur'ani ya dawo baya ne, don in ta rikice bai ko san abin da ka lalata ta ba. Amma in ga aqra'u afqahu, to yahi afqahu wanda ba aqra'u ba. In ga wanda adda fiqihu amma kuma yana da karatun Qur'ani, to yayi mai karatun Qur'ani, yayi mai fiqihu din da bai iya ba. Suka ce a nan ne yanga kuma in aka diba duk a duniya waɗanda a aqra'u maza sun yi mata zama aqra'u. In aka duba a duniya afqahu maza sun yi zama afqahu. Kuma in aka ɗauki zahirin wanga hadisi, to shi kira a yawo to ma duniya ga zahirin nan ko nan ɗaya tsaya. In sun kasan daidai, to sai mi a wata riwaya aka da muhum hijira, ya an dawo ga matsalar hijira. A wasu riwayoyi mai sanin su ga sunna. To duk gaba ɗaya ana so a yi a tarjihu, a yi da rajihi da marjuhi. Mu dawo zamanin da muke ciki yanzu. Duk a garin da an ka gina masallaci na juma'a ko a anguwa, to in an ka ce za a zo a yi jarabawa, za a zo a yi jarabawa da mace da namiji, su wane ne a garin nan za a gani a ƙara'u, maza ko mata? Maza. Su wane ne za a gani a abƙahu, maza ko mata? Maza. Ashe har abada zahirin hadisan gana ba haidi mulmi ko jarabawa za a yi, an ce ay ummun nas aqra'uhu li kitabillahi ko kuma afqahu ko a'lamuhum bis sunna, to ba mata ba su yi ilimin maza ba da sanin addinin musulunci kuma da sannan har yanzu. Kuma kowane zamani ne, har zamanin da an kai manyan malaman nan mata, da matan nabi sunanta wanda ta yi sharhin Abu Dawuda da sauransu. To in an ka taho da su, to mallaman su na nan a wannan lokacin ba su kai ilimin su ba. In mun dawo a zamanin Mujaddidi Dan Fodiyo, daidai da suna da Asma'u da adda ilimi, ko wani ɓangare tana da ilimi na arbiya da balaga da sanin Qur'ani da hadisai, da suna da su Hadija ɗiyan Mujaddidi Dan Fodiyo wadda adda ilimi sosai sosai da sauransu, su maɗi maɗi ya tai. To ɗan an ka tattara, ai an san ba su yi ilimin su Muhammadu Bello ba, ba su yi ilimin su Shehu Abdullahi Gwandu ba. An gane ko? To mu dawo zamanin mu na yanzu. Matan da mun ka sani zamanin mu na yanzu ba su yi alƙur'anin maza ba. An gane ko? Sannan kuma ba su yi fiƙ hadisan maza ba, sannan ba su fi hudin maza ba. To ko ana an ka tsaya, za a ce mata su ba da sallah? Wannan babu dalili. Sannan babu anguwar da babu mazan da ka ba da sallah, babu su. To ashe kaga mata dai ba su ba da sallah, maza su ka ba da sallah. Sannan kuma akwai riwayoyi da ka tabbatar da wato ainihin mafificin sahu ga na gaba shine na mata, na maza. Mai sherin sahu inda mata suke gaba, amma mai alherin sahu inda mata suke baya. To kullu hadisin ga ya nuna kullu mata na baya. Shin liman gaba yake ko baya? Liman gaba yake, mata baya suke. To sahun da sallar da an mai alheri ita ce wadda sahun maza an gaba, mata na baya. An gane ko? To har yanzu an liman maza an liman mai kenan. Za ka yi da kyau masu ra'ayin mata su ba da sallah su jaye ma wannan. Bayan haka mata ha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su naqisatu aqalin wadinin, ba su da cikakken hankali, ba su da cikakken hankali. Manzo Allah ya ce in kai kaudi yanzu ka halaka kanka, Allah ya ƙone ka, kawa manzo Allah musu. In ki kaudi da ke da Allah kewa manzon Allah musu. Sannan wadinin addinin suna ƙasashe na, ba ka iya fahimtar kwakwalwarsu sai kana zaune tare da su. Yanzu ta ka abu kayan ajima ta ce ya hankuri, yanzu ta ka abu ta ce wallahi ba sarar da na yi ba.
An gane ko? Yanzu taka abu kai ma in ka diba in ta shekara 50 sai ka ce wallahi ko ɗan shekara 10 mai hankali bai haka. Yanzu taka ta wa gigice kamar mahaukaciya ta yi abu. Allah ya so haka nan. Manzo Allah sai sama ce na ka kyautata ma ɗayansu tsawon mina na tsawon lokaci ko wallahi ta ga wata ranka abu tana cewa ran da Allah ya kamanta magana alheri. Duk da wanda kai kana mace alheri, in an ka samu matsala wata ran an ka tobi ta magana cewa ran da Allah shi haka nan yake, kuma wallahi ƙarya ta kai. Wallahi ta san ba haka yake bare da Allah ya shi. Da yawa wanda ka koma wa talaka bayan ta sha daɗi, ta sha manja, ta sha nama, ta sha ragwada, amma ya samu matsala ko na ce wani ana wahaloli a to magana ta ce kullum da radda Allah ya ce wala cikin wahala ya kaban mu, wallahi ta ci amana ce. Wallahi dole babu irin daɗin da bata ji ba, yanzu dai an ga shiga jarabawa yana cikin matsalolinsu. Sannan manzo Allah ya ce kuma addinin su daga geda. To a wanda tana iya tana ba da sallah al'ada to mata sallah ta dalala ce zaka cewa ita za ta shiga gaba ta ba da sallah. Kuma kaka wanda zaka cewa tana iya ba da sallah a ce ta haihu da sannan kila ta kwan 40 tana cikin jinin miƙe, ka ce ita alliman tana cikin ba da sallar juma'a ce al'ada ta mata sallar juma'a kowa ta lalace, ko sallah a zo din kowa ya lalace, wani irin gigita ta. An gane ko? To irin waɗanda abubuwa suna da yawa waɗanda ya kamata wato ainihin a kula da su. Su mata bayan Allah na waɗanda Allah ta'ala ya halicce su, ya aje su su bauta ma Allah, su zauna gidan maza, su wa maza da'a, su shiga aljanna. Su mata in gatanci na addini gatanci ya musu. Tun da Allah ya mace in ta tashi ba ta da cash, a cishe ta, a shashe ta, a yi mata sura, a kai ta makaranta. Iyaka ta nan ta ci ta sha. In ta girma ta samu miji, a yi mata komi, a yi mata, a kawo mata halaye da akwatayye da komi, a kawo mata kalolin tuwayi ta sa, ta yi walima ta su yi bukukuwansu, a yi mata gado, a yi mata kujeri, a yi mata komi, a koma ɗaukar ta a kai ta gidan miji. Inna da baba sun cishe ta, mijinta da kai ta ran nan a kawo mata guraye da mi, a ta ce namu da mi a akwai ran nan kuma tana nan gidan mijin nan kullum ya bi ɗaukar suwa ya kawo mata, ta ci ta sha, sallah, a yi mata sutura, a yi komi, ta haihu a yi mata barka, a yi komi, ta yi reno yara. In yaron nan ya girma Allah ya azata shi, shi kai ta Makka. Kuma haka ta ba in ɗaya ta girma ta aure mai hali, kuma kullum aka mata tokan wanka, tokan wanki da ƴan abubuwa, kullum ita cikin jin daɗi take, kuma tana nan tana samun ladar da aka ba maza su zo su yi jihadi, su zo su yi abu kaza, su zo su biɗo su kawo. Amma hidimar gada ta kai cikin gida kuma an ka bata ta huta ta tun da sahi ya ta gona yana noma yana wa wani na can na duki duk kunkuru ne sai ya ciwo, sai la'asar sannan ta samu abinci wani ya kawo mata kayan bayan mangariba ta ɓata mai rai. Wani ya ta yana dako, yana dako, yana dako, ya wahala. Wani hamma da ce bai samu abinci yana da ta ce wallahi da dai haka na haƙi, wallahi da ɗauri kai suka zaman ka ba da ɗaka ta yi ba, kuma wallahi bai da ta yi ta ɓata mai ne, amma babu ruwa ne kuma an gane ko babu ruwanta. Sannan kuma duk wanga abin kuma in ta mutu, duk jin daɗin gada ta kai kuma in ta mutu ta shiga aljanna. Bature ɗaya to ya wahalshe su, sai ke boko, sai ke zo makaranta, sai ke kaza, sai ke aikin gwamnati, sai ke ta ofis, ke zama yan wahala kenan. Bature ya wahalshe su. Na haka mata su addinin musulunci bari su ɗaya su huta, su ji daɗi, su yi komi, su mutu kuma su shige aljanna. Amma ba a ɗauko matsaloli kaza a ce mace ba ta limanci, mace ba ta shugabanci, mace ba ta limanci, mace ba ta shugabanci, mace ba ta daidai da jihadi.